Allah ya ba da sa'a wata ranka Allah ya jarabce ka da mukami a Katsina, da ka san Katsina. Katsina is a republic. Party chairman ne a Katsina. Tun daga ne party chairman, ba ma ruling party ba, ƙaramar jam'iyya, amma har yanzu da soki jikina saboda bala'in mutanen. Har yanzu kafata ba ta zama daidai saboda bala'in. Ban taɓa zaman lahiya ba har sai da na ce na sauka na bar jam'iyyar. Kullum da rikicin da Bakatsinawa za su ɗauko maka shi. Katsina ba wasa ba ne, duk wanda ya riƙe Katsina, Najeriya ma ta yi mai kaɗan. Babu shakka na ji labari kuma na saurari abin da Kurfi ya faɗa. To sai dai abin takaicin a ce wannan maganganu suna fitowa daga bakuna irin na waɗanda ake ganin mazan jiya, wanda aka ce ya kai matakin farfesa, ko dai na sakarci ne, ai ya isa a jinjina mai, bare na ilimi. Inda ana farfesan sakarci, aka ce kai farfesa ne a fannin sakarci, to ai kaga ka zama babba, tunda duniyar inda ta nufa kenan. Amma na yi mamaki domin abubuwan da ya zo da shi, babu shakka a matsayin shi na ɗan Najeriya, a matsayin shi na ɗan ƙasa, a matsayin shi na ɗan Katsina, yana da 'yanci ya yi magana akan abin da ya shahe shi kai tsaye ko kuma akasin haka. Yana da 'yanci ya faɗi ra'ayinsa ko da ra'ayin nan ya yi saɓani da namu. Amma abin da ke da takaici, ka sa son zuciya a kawo wani abu domin tunaninmu ko don baka cikin tsarin. To wannan ba daidai ba ne ba. Ba mu hana ka soki Gwamna Raɗɗa ba, da mu ma muna suka shi ai. Amma ka kawo maganar da ka san ba gaskiya ba ne, kuma ka sa ma mutanenmu su a zukatansu da ƙwaƙwalwarsu, kuma ka ha'inci a ganinmu, ka zalunci bawan Allah wanda ke iya ƙoƙarinsa kenan. Ba za ka iya sa shi ya yi abin da ya wuce abin da yake ba ɗin nan shi Raɗɗan nan. Tunaninsa kenan. To inda za ka yi gyara a tunaninsa, sai ka yi masa gyara. Misali, ka zo kana magana cewa kai ka san inda ɓarayin nan suke, har kana faɗin sunayensu, kuma kai kana da hanyar da za a iya maganin wannan ta'addanci cikin wata ɗaya. To wannan magana ta tada mun da hankali. Har muna da wani a Kurfi wanda ke iya sa da dabarun da za a kawo maganin wannan bala'i, a wannan annoba da take kashe mana mutane, ta hana mu zaman lahiya, fyaɗe, sata, kisan kai, zubar da jini ba gaira ba dalili na dubban ɗaruruwan mutane, kuma ashe ga mu da magani a gida ba mu sani ba. To lallai Professor Kurfi, baka kyauta mana ba, da tuntuni baka fito ba ka ba da shawarar da ya kamata. Amma abin da kawai nake so Kurfi in tunatar da shi, mun san zaman da kai da mai ba gwamnatin baya shawara akan tsaro. Wacan gwamnatoci biyu kana da alaƙa da su. To kana da wannan dabarun suka shekara 8 ko sama da haka, kuma baka ba su shawara suka zo suka kawo mana maganin wannan bala'i ba. Kai shiru, ko ko ka faɗa musu ne ba su ji ba? Da sai ka faɗi ka ce kamar yadda na gaya wa gwamnatin baya ta tarayya ba ta ji ba, ko kuma gwamnatin baya ta Katsina ba ta ji ba. Tunda muna da labari kun yi tahiya da gwamnatin Katsina ta baya, kana cikin waɗanda suka ɗauka wanda za su taimaka musu na ai maganin rashin tsaron nan. To me ya faru? Su baka gaya musu yadda ya kamata su yi ba ne? Ko ko ka gaya musu sun ƙi ji? Ko ko ba za ka ba mu labarin wannan ba? To kaga ya kamata mu sani. Aminu Bello Masari da yana gwamna, kun yi tare da shi kan sha'anin tsaro. To shi baka ba shi wannan shawarar ba ne? Ko ko ka ba shi ya ƙi ɗauka ne? Ya kamata mu sani. Can da kai tare da National Security Advisor, shin ka ba shi shawarar ne ya ƙi ɗauka, ko ko baka ba shi ba? Har aka shekara 8 ko sama da haka, mutanenmu ana kashe su, ƙauyukanku an tada su, 'yan uwanka an karkashe su da yawa, tunda Kurfi kake wurin nan wurinku abin ya shahi wurinku da yawa.
Don haka wannan abu na da ban mamaki. Sau da haka Professor Kurfi, in ba kai ba, ai wannan magana ba za ta faɗu ba.
Yanzu honorable, kamar yadda ka yi maganar cewa ya fito kila yana suka gwamnati kai tsaye, kuma duk da dabarun da yake da su yadda ya kamata a ce ya faɗa a gwamnatin baya. Kana ganin lokacin a wancan gwamnatin ta baya kila baka ganin kila ya faɗa ma gwamnatin kuma ta yi amfani da wasu dabarorin nashi aka samu sauƙin matsalar tsaron, ko kuma har ta kai ga ma kila an fara cin dunduniyar shi?
Ai da an samu matsaloli, kar ka manta da Buhari ya zo sai wata 6 zai maganin tsaron nan. Ya shekara 8 bai yi ba. Ina su Kurfi suke? Kar ka manta wanda nake magana ya sani, ine maka magana ne ta mu da muka san mai ake ciki. Ba ta kai ga inda zan buɗe ta ba, da sai in buɗe maka. Na ce maka ya shekara 8 da wasu waɗanda alhakin tsaron nan na ƙasa ma na hannunsu. Bai ba su shawara ba ne, ai sai ya ce mana eh, kamar yadda na ba su shawara ba su ji ba. Kuma ya yi tarayya da Masari, ya ce cikin wata guda yana da dabarun da za a yi maganin in an bi za a an gama da shi. To bai gaya wa Masari ba ne yake? Shi ne kurun nake maka magana. Wato ina nuna maka inda ni ya bani takaicin da har ka ga na yi magana. Ka gani ko? Wato ina son adalci. Idan ka zo ka ce kai ko kana ganin kana da dabarbaru wanda za su kawo magance wannan abu ko rage shi ko kuma ka mafita, ka ga mun yadda da kai. Amma kai da ka zo ka taho kana cewa kana da abin, amma ka taho ne da sifa ta faɗa, sifa ta suka, sifa wadda yake ba ta mai ba da shawara ba ce ba.
Amma kila ya nemi ya ba da ko ya ba da ya ga ba a ɗauka ba.
To in ka ba da ka ga ba a ɗauka ba, sai ka ce kamar yadda na ba da ba a ɗauka ba. Ya yi magana cewa ya buga waya gwamna bai ɗauka. Ya buga waya ya ce wannan su Jabiru Tsauri ba su ɗauka. Kuma shi wannan Nasiru Ɗan Musa,
Kwamishina
na tsaro, cewa shi Nasiru Ɗan Musa zai ɗau waya amma ba ta da magani, bai jin shawarar da ya faɗa. A'a, to dukkan wannan abun da yake faɗa tsakani da Allah, kowa da gurin da huruminsa. Kai huruminka yin magana. Idan matsayin da aka baka na ka ba da shawara ne, sai ka tsaya matsayinka. Professors akwai marasa iyaka, jahilai akwai marasa iyaka, malamai akwai marasa iyaka. Ko to sai ka ba da sai ba a ji ba. Iyaka inda za ka je ka ce eh, na ba su shawara ba su ji ba. Muna fata Allah ya shiryar da su, su dawo kan abin da muke ganin shi ne mafita. To amma sai ka zo ka jona da abin da ya lalata maganarka, sa sa muka ɗauka ko dai wata hasada.
Kamar me ya jona da shi?
Yawwa. Ka zo sai ka kawo maganar waɗanda suka samu muƙami na gwamnati a 'yan asalin jihar Katsina, cewa ba ruwansu da mutane. Kai da ka zo maganar tsaro, kai da ka zo cewa gwamna na da matsala wajen bai sauraron ka tsaro, me ya kawo magana kuma Hadiza Bala Usman, wannan Hannatu Bala Musa Musawa da ɗaya Sadiya wadda kake cewa an kore ta ta ci kuɗi? Me ya kawo wannan magana? Da minista wannan ɗan giwa, me ya kawo magana su? Waccan Hannatu a wajen gwagwarmaya ɗiyarka ce ma, tunda ɗiyar Musa Musa ne, su ne iyayen NEPU da PRP wadda kake ikirarin kai progressive ne. Ubanta na cikin iyayen NEPU da PRP. Ita kuma wannan Hadiza, ni ba kai ba, ni ma na sha zuwa gidansu gurin Bala Usman, tana ƴar ƙaramar yarinya. A Tahiru wanta shine muke kusan jere. Ka gani ko? Saboda haka kuma na san wato kamar mu almajiran Bala ne, Bala Usman, a wajen aƙida, a wajen struggle, kamantawar da muke. Ka gana gane abin da nake nufi. To saboda haka ashe dukkan su biyun can 'ya'yanka ne. Sa'adiya ban san rubinta da kai ba, domin ban ma san ta ba.
Kaga ashe waɗanda za ka iya sama ne, wancan daban ne. Shi kuma wannan Ɗan Giwa, lokacin da kai kana malami da muka fito da mu da su Ɗan Giwa muna jami'a, ai kai malami ne a lokacin. Ko baka koya ma Ɗan Giwa, tunda ba abin da yake ya koya ba shi ka koyar ba, ba shi kake koyawa ba. To ko ba komai dai colleagues ɗinka, wato abokanninka ko kuma 'yan ajinku, watakila sun koya ma Ɗan Giwa. Kaga almajirinka ne. Ka gani duk inda ka bi waɗannan mutane da kake suka, ƙasa da kai suke a duniyar da take daidai. To don haka ba wani abin da zai sa ka zo kana cewa ba su. Kuma wannan mukamin da ake samu na siyasa, ka taɓa samun abubuwa, ai ba don Kurfi aka baka ba. Ko tunaninka an ɗauki Hadiza Bala Usman don Katsina ne? Ko tunaninka an ce Hannatu ko da tudun ina ne ake cewa gashi nan gashi nan, ko ya Ijebu ce ko kuma ya Southern Kaduna, Tinubu sai ya ba ta mukami. Haka nan Hadiza ko daga Nijar ta fito, Tinubu sai ya ba ta mukami. Ba gwamna ba ne yadda kake so ka mai da abin kamar gwamna ya tura mutanen da ba 'yan siyasa ba. Shi kake so ka faɗa a tunani na, I may be wrong. Shi kake dai tunani gwamna ya tura mutanen da ba 'yan siyasa ba. To akwai inda gwamna ke da ruwa gurin mukami, akwai inda bai da ruwa. Akwai mutumin da gwamna bai isa, kowane irin gwamna ba ne, ya hana a bashi mukami saboda dangantakar shi da shugaban ƙasar da ke ci. Ko akwai kuma wanda gwamna na iya hana, kuma ko gwamna ya hana sai ya ce na baka shayar ku ta Katsina, wannan shaya ta ce na ba su. Kana fa kallo, ya ba Hannatun, ya ba Hadiza Bala ɗin, ya ba wannan wadda aka kora, duka mukami ne, dukkansu ba wanda bai fi wani ministan ba, su uku duk a jiha ɗaya. Ko misali da Sadiyan da aka kora, da waccan, da wannan ɗin Hannatu, da waccan Hadiza, dukkan sunan yara ne masu ƙwazo, masu da su ake tafiya a irin tafiyar da aka shayi da kai a ƙasa. Babu wanda ke kallon Kurfi ko Katsina a irin abin da kai ake iya baka. Ana kallon Professor Kurfi ne a matsayinsa na Professor Kurfi a irin abin da zai iya makasa. Sau da haka ba dan mutanen Kurfi ba ne, inda mutanen Kurfi ne sai a ce ka koma su zaɓo ka. Ko kuma kana iya tsayawa zaɓe yaro ɗan sakandare school kana professor nan ya kada kai a Kurfin, in dai magana Bahaushe ce. Ta sau daga kaga ya kamata kai ka gane wannan, bai kamata ka kawo waɗannan bayan Allah ba. Babu abin da ya sami dukkansu, ba wadda za ta ganni ta ce Sani Liti, sai dai suna. Na gama nawa sannan ba su isa ba. Yanzu kuma ni ma ban isa ba, su Allah ya isar. To me ya dame ni da su? Na rana da su. Amma gwamna dole muna da ruwa da 'ya'yanmu da matanmu da jikokinmu da ƙasarmu muna nan. Kuma bari in gaya maka Professor Kurfi, Allah ya ba da sa'a wata ranka Allah ya jarabce ka da mukami a Katsina, da ka san Katsina. Katsina is a republic. Party chairman ne a Katsina. Tun daga ne party chairman, ba ma ruling party ba, ƙaramar jam'iyya, amma har yanzu da soki jikina saboda bala'in mutanen. Har yanzu kafata ba ta zama daidai saboda bala'in. Ban taɓa zaman lahiya ba har sai da na ce na sauka na bar jam'iyyar. Kullum da rikicin da Katsinawa za su ɗauko maka shi. Katsina ba wasa ba ne, duk wanda ya riƙe Katsina, Najeriya ma ta yi mai kaɗan. Bari in gaya maka. Nan garin Katsina, nan garin Katsina an yi 1677, an yi wanda ya zo ce shi annabi ne. Kamun Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya ce shi annabi ne, in an yi kwaram an yi hadari ya ce mala'ika Jibrilu ya sauka. Sarkin Katsina wanda ake ce ma Karya Giwa ko mai yan yara, shi ya tsire shi a ɗan Marina. Ana ce mai mai amfanin baki, annabin ƙarya. A Katsina an yi Mamman Iya, su duka suka kamo shi. Ya yi ihu ya ce ya jihadi, ya kabara, ya sare wuyan Bature, ya dawa. Su duka suka kamo shi, suka ba tura aka hukunta shi. Wannan gari ne wanda yake wanda ke mulkin nan garin Sai wanda ya isa. Ko waɗanda suka gama muna yaba masu, balle wanda suka a kai a yanzu. Saboda haka wannan mutum da ya ɓullo da wannan dabaru na 'yan sa kai da ya sa wannan tsarin da ya ga zai hidda shi ne, sai aka zo aka fara. To sai mu duba mu yaba mai, kamar yadda I must be fair to you, akwai inda kai magana cewa akwai wuraren da aka kyauta, amma mafi yawanci kai inda na ƙara jin abinka bai karɓu ba. Don menene za ka kawo maganar kwangila akan abin tsaro? Mutane suna zargin kwangilolin nan, sun san wanda aka ba, sun san ya, ina ruwanka? Me dame ni da
Amma ai shi ma ɗan jihar Katsina ne, saboda haka yana da ruwa da tsaki.
To yana so ne, in yana so ne kamfaninsa sai ya kai, in ya qualifying sai ya bashi. Abin da nake so in gaya maka, zan iya ƙarar duka don bai ban kwangila ta tsaro ba. Call me anything, amma ina cikin maganar tsaro ni na santa. You can komai kana iya ce mu, but na santa. Shi Kurfi bai san ni ba, ni na san shi. Amma me kake nihi yanzu nan dole ne sai gwamna ya ban kwangila da ta shahi hidimar tsaro?
Amma shi ya ce yana son a bashi kwangila.
A'a, da ka ce min shine na ce maka da yake zargin ana nihin kwangiloli kamar wato su suke yi. I may not, I may be wrong. Kamar su suke. To koma menene, shi Allah ya ba alhakin ya ba da kwangila ya biya. Ba ni ba, ba Kurfi ba, ba mutanen Katsina ba. Saboda su suka ce mun ɗora maka wannan nauyin. Sannan kuma yanzu ya rage da shi da Allah. Saboda haka ka ga maganan ma ka kawo Jabiru a ciki. To kamar mu ina yawan ma gwamna, ni ina ɗauka. Ka gane ko? Wani zubin kuma za ka ga larura bai ɗauka ba, ina masa uzuri. Amma me to yadda ma ni ke ɗaukan min kamar yadda kake magana, Jabirin bai ɗaukar ta haka. Amma me to Jabiru ai ma'aikacinsa ne. Shi ne chief of staff na dukkan ma'aikatan gidan gwamnati. To idan yana aiki ka buga, ko gwamnan ya sa shi ko gwamnan na tsaye ko yana wurin gwamnan, sai ya ɗau wayarka fi sabilillahi. Amma gwamna ko gaban wa yake yana iya ɗaukar wayarka. Kaga kenan ta yi sauƙi ma ga gwamnan in dai kun shaƙu da juna. Ka fahimci abin da nake maka ni? Da ka ce yanzu kana ina tare da gwamna ko ni da ba ma'aikacinsa ba, sai ka bugo min waya in ɗauka fi sabilillahi. Ai kaga na rena shi. To saboda ka buga waya don mutum bai ɗauka ba, wannan ba wani abu ba ne. Farko dai ko bai gani ba, ko yana aiki, ko baka isa ba, ko ba haka ba ne ba. To in ɗaya daga ciki ya hau ka sai me? Ba lokacin mu ba ne, lokacin su ne. Mu fatan da muke yi, yadda muka ɗan yi muka gama lafiya, Allah ya sa su ma su gama lafiya. Fatan da muke, dabarun nan da ya kawo, ka gane ko, Allah ya taimake shi ya iyar. Ka gane ko? To saboda haka magana ka kawo appointment na ƙasa an yi wannan ana iya yi. Mun san gwamnati, ka santa Professor Kurfi, na santa gwargwado, ka ma fi ni sani. Ka san cewa ana iya yin appointment ɗin bai ma sani ba gwamna. Ka gani ko? To saboda haka ba ma shi ne magana ba. Amma idan da ka sani su, maimakon ka ce sai ka ce da Allah kana so su taimaka ma Katsina, su zo su taimaka ma gwamna, a rungumi gwamna, a taimaka masa wajen tsaron nan, a samu a wajen talaucin nan, ku yi ƙoƙari ku kakkawo abu. Hannatu kina da ƙoƙari, Hadiza kina da ƙoƙari, you are very popular, an san ku a duniya. Don haka ku yi amfani da wannan abin da Allah ya baku, ku zo ku haɗa kai da shi raɗaɗin nan, a zo a samu
Ci gaba.
ci gaba. Ko kuma da kuke ta zargi, ina ciki masu cewa gwamnoni of course suna yawan tafiye-tafiye suna, amma ai shi abu in baka shiga ba ne ba za ka sanya yake ba. Yanzu idan ka ce a Raɗa na tahiya, ina cikin masu cewa ban yadda gwamna ya zama kwamishina ba, ya zama waye, ya zama waye, of course yes. Amma amanan nan da kake ganinta wahala gare ta ga mutanenmu, sai ya sake ta.
Sai aka zo ba a bi ba, sai kwamishina ya ɓata masa program. Amma na tahi da kai ga abin da nake so an yi, ban hana ka samun abin da za ka samu ba wanda shari'a bai saba ma shari'a ba, ko wanda bai shiga cikin sashen rashin hankali ba. To menene na kwangila? Ka zo kana magana kwangila, ina ruwanka da gwamnati da akwai sanda aka zo aka ce wai kada, akwai wanda ƙungiyar ƙwadago, kada shugaban ƙasa ya ba gwamnoni raba abubuwa a jihar su. Na ce to ku zai ba? Ka san mutanen ba. To su ne gwamnoni. Kana da dalilin da zaka ce a hana su, to kai za a ba?
To yanzu a ƙarshe, ranka ya daɗe, wane kira gare ka gaba ɗaya?
Ni kira na, tunda har ya san cewa zai iya wannan, to ina kira ga gwamna, don Allah don Annabi, ka kira shi, ka ba shi ya kawo shawarar nan, ku ba shi wata 3.
Ba ma ɗaya ba kenan kamar da
Eh, duk abin da yake so ku ba shi, ya zo ya yi mana maganin wannan tsaro, domin maganganun da ya kawo ya faɗa, to ni da kai ba mu iya faɗansu don mu ba mu da gata. Domin ka ce ka san gidajen ɓarayi, wanted 'yan ta'adda, ka san wuraren da suke, ka san yadda suke, yadda kai ba jami'in tsaro ba. Ko da ka sani, ai maganar nan ba ta faɗuwa sai wanda ya isa. Tunda ni da kai mun faɗe ta, ai kaga sai mu yi sallah gidan yari, tunda mu ba mu da gata, ko ba gaskiya ba?